100 da safe, istighfari 100, salatin annabi 100, la ilaha illallah 100 da safe da yamma. Wanda shine lazimin mu na dariƙa, kuma har ka mutu ba za ka daina ba. Shine alƙawarin da ka ɗauka wa Allah. Ba na jin akwai wani abu na haramci a cikin wannan abu, ba na ji. To wannan ne fa ɗariƙar. Amma ya ga ya ce ya bar ɗariƙa, to ka daina wannan alƙawarin tsakaninka da Allah da kai. To nemo wa Allah ka ce kana so da Allah alƙawarin nan da kai da Allah ka warware. Sai za ka ce in an shiga ba a fita. So da wannan alƙawarin da kai da Allah ba za ka daina shi ba har abada. Shi Allah ba a alƙawari da shi a warware. Dan uwanka ne musulmi za ku yi alƙawari ka ce to yanzu wane zo mu gyara agreement ɗin nan, ya kamata a yi adjusting nashi, abu kaza yayi tauri, abu kaza yayi sako sako, ko a ƙara tance shi. To amma ban da Allah, in ka ɗaura ka ɗaura. Na yi bakanci Allah duk Litinin ɗin duniya zan yi azumi. To yanzu duk Litinin sai ka yi masa azumin nan, ba magana ka ce wai ba ni da lafiya. Kawai in ta zo ba kai ba ana bin karanta talata sai ka rama. Wannan alƙawari ne kai da Allah, bakance kai. Shi yasa da ya zo ya wajen manzo sallama ya ce na so zai dinga yin azumi kullum. Annabi ya ce masa me? Ba za ka iya ba, ka dai yi azumin Litinin. Ce a ina da ƙarfi na ba ka ya ce to kai azumi kaza, ce ina da ƙarfi na. Har aka zo to yau kai gobe ka sha. Yace ya Rasulullahi zan iya fiye da haka. Yace in da ya zo tsufa irin shekarun wanda suka yi ritaya, ranar ba kama suna. Yana gawa ya ce na yi nadama da na suna na karɓi ruhusan manzon Allah. Saboda yanzu sai ya kwana 7 yana azumi, sai ya kwana 7 kuma yana sha, saboda ba zai iya ɗorewa yau yayi gobe ya huta ba. Gashi kuma ya karɓi alƙawari daga wajen manzon Allah, ya karɓi alƙawari tsakaninsa da Allah zai yi. Shi yasa wannan dariƙa ahadi ce tsakanin bawa da Allah. In ya ga zai cika ya cika, in ya ga zai cika ba, wannan tsakaninsa da Allah ya san abin da ya jawo masa ya warware wannan alƙawarin tsakaninsa da Allah. Yawa da kaga babanka yana yi ya zo zai mutu ya cika da imani, ai ba a banza ba. Da kaga kakanka yana yi ya zo zai cika da imani, ai ba a banza ba, ai ba a banza ba. Alƙawari yawa Allah, kuma Allah ya fi kowa cika alƙawari, ya fi kowa cika alƙawari. La ilaha illallah wannan da ake kada ta ana dariya ana isgilanci, sai ka zo mutuwa kuma ta ki zuwa bakinka. Mu ko ƴaƴanmu da ita suke buɗe baki. To kai ko ana faɗar ta ana wai ku zana la ilaha illallah, sai wani ya kama dariya, ana dariya, ana la ilaha illallah dariya, wal iyazu billah. To sai ka zo mutuwa kuma ta ki zuwa bakinka, ka ƙi halatto ta a zuciyarka ma. Saboda ai Allah baya son isgilanci. Kuma ka rasa abin da za ka yi isgilanci sai kalma musharrafa, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Man qala ha dahala hisni wa man dahala hisni amina min iqabi. Ba ma cewa man qala ha, wanda ya faɗa, inji Allah ya ce na shigar da shi cikin aminci na. Amma kai ana faɗa kana dariya, ko mai yin ta shine abin dariya, shine dan bid'a, shine kafiri, wal iyazu billah. Ina kalmar da za yi sama da wannan? Afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha.